Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kuma yanda kuke saba kuka biyo mu, har yanzu dai ina cikin wannan gari na Makwa, kuma in Allah so yarda, kamar yadda kuke biyo mu kuke jin mu da manya-manyan wayanda suke ba da gudunmawa akan harkar wasan gargajiya a duniya. A yanzu ga ni ga Baba Bakso, insha Allah rabbi za kuma mu dan tattauna da shi akan ci gaban wannan wasa namu na gargajiya a duniya ma gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya, da kuma shawarwari wanda zai babbayar wanda za wasan Allah da zai tafi yadda ake so da abin da ya kamata. Kafin in ce komai, yanzu za mu tattauna da shi baba insha Allah rabbi. Kafin ku sani, wasu sun riga sun san shi dama tuntuni, wasu kuma dai su ji shi. To yau gani ga baba, yanzu zai dan yi mana bayanin sunan shi, sai kuma mu ɗora abin da za mu yi.
Uzu billahi mina shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Baba Bakuso, mai gidan dambe, wanda yake ni na daɗe da gidan dambe, don na aza dambe tun ina sahura mai nake aza dambe. A bakin duk wani mai buga dambe na da, a bakin su ƙanana Maradun, su a mutu duka, su Tumbiriri, su Umaru Kundumi, lokacin ma ba a san shi Kundumi ba, Umaru Gara ake kiran shi. A duk sun zo sun yi dambe gidan dambe na. Ina da tarihin lokacin da Alhaji Bawa Rijau ya aje dambe a nan Neja, to ba wani seni. A lokacin dambe yana dambe, ba wai biɗa kuɗi muka yi ba, sai dai biɗa suna. Ana son ka ta gidan dambe ka kashe mutum biyar ko uku, makiɗi ka sa makiɗi ya tai gidanku, garinku, ko ina yake, makiɗi ya je ya yi kiɗi a ƙofar gidanku, kayo suna, ba wai ka samu kuɗi ba. A unguwan nan mata da maza za su hito da zannuwa, ana ba makaɗa, wani ne na wuri kaza ya je dambe ya dawo lahiya, ya kashe mutum kaza. Ba yanzu ba da za ka ce ma ɗan dambe zo, ya ce nawa za a bashi. To kuma banda ina ganin Alhaji Masu Bawu, banda ma yanzu damben ya zama yadda ya zama. Ina ganin yanzu dai masu gidajen dambe, ni kaina ya isa in aji, don yanzu ni na zan kaka.
Gaskiya ne.
Na zama kaka, na wuce uba ga masu aza dambe. A ina ganin lokacin da muka ɗauki ƙungiya ta ƙasa baki ɗai, in banda aka samu shaiɗan ya shiga ciki, da yanzu dambe ya yi tasiri. To shaiɗan ya zo ya shiga ciki, yanzu 'yan dambe babu abin da suka wa ƙungiyoyin dambe banda cuta. A ina tunawa da dukiya ta yi a gidan dambe. Yanzu dambe ya ci gaba. Don yanzu ɗan dambe zai zo ya cuce ka nan, gobe ya je wani gidan dambe ya cuci wannan, jibi ya je. Amma ana bin lokacin da ana ya ce mana in ɗan dambe ya cuci mutum ya je gidan wani dambe a riƙe shi. To da mun bi wannan lokaci, kaga da gidan dambe ya tafi daidai yadda ake nuhi. To ina tabbatar ma na rago waccan magana. In ka ji ɗan dambe na cewa wani bai kashe shi ba, wani bai kashe shi ba, ba a tambaye mu tarihi ba.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da na je wata hira, ko da kai ne aka yi.
Na'am.
A Garban Takalaya ya ce Muhammadu Dan Saina bai taba kashe ne ba.
Eh, gaskiya ne baba, wannan hira ni ne muka je muka yi ta da ni da marigayi Garman Taka Lafiya. Wato na yi masa tambaya akan kisan da Mamman Dan San Inna ya yi mai, ya ce shi in ban da ragar da suka yi, Mamman bai taba kashe shi ba, sai dai wannan ragar da suka yi a Sokoto suka faɗi, ƙarshe ma dai ya riga Mamman tashi, ya ga Mamman kwance, sannan ya san cewa wannan ragar shi ne ɗai wanda ya san cewa sun yi, amma shi kuma ya bige Mamman babu adadi. Baba, ya kake ganin wannan dambe wanda ya faɗi haka?
A ko shi Muhammadu Dan Saina an bai manta ba, lokacin da ana dambe kan wuri gidan sarki a Kwantagora, muka taso daga kan wuri muka dawo ta sama BCJ, a wannan gidan da aka kewaye, gida mai darbejiya a ciki. Ai in bai mance ba, da suka yi dambe da Garban Takalahiya, ai ya faɗi. A sai dai rai da mantuwa shi ya mance. Kuma in yana tunani Umaru Gare yana da rai ne, shi a tambayi shi, shi Kundumi. Shi ma kai ne ya ce tun da ya ka dambe mu tun muna yi mishi har ya kai wajen mu ba mu imai.
Ai Dan Sayin na duk tare muka tashi. To shi Dan Sayin na mun yi dambe nan Makwa lokacin ba a raba ba. Ba girma ba arziki. Muka yi a nan cikin garin Makwa. Muka yi damben da shi a can gangare, can wani hotel na can inda aka mai suwa hotel. A nan muka yi damben. Lokacin ba a raba ba. Ni ina biyan wani ma Gurmaɗa, ana ce mai Garban Gurmaɗa, wani maƙetaci.
Baba, na ji kana cewa kun yi damban. Baba, kai ne kai ko kuma dai lokacin kai dai lokacin kana sa musu damban ne?
A lokacin da muka ina dambe ban bayin dambe ba. Da ni muka yi damben da shi Dan Sayin na. Kuma sannan bayan sun rabu sun ka tafi abin nan da shi da Mai Tundari. A Bawa Rijo ya buɗe gidan dambe a Kwantagora. Lokacin su Garba na Babban Rami suna ma baya gare ni ne. Dan Sayin na ya zo cin muna tsugunne da ni da Jaki Babundi da Adare da Audu Dan Bahagon Doguwar Hadama. Ya cin muna tsugunne ya ce duk musa zarin mu. A lokacin nan ne ya yi wa Audu Dan Bahagon Doguwar Hadama wani kisa sai da ya kuturce. Lokacin duk muna tare da su Dan Tsuntsu. Su mai Wuƙa Bahago. To a lokacin nan da aka buɗe wannan dambin da nake gaya ma. Shi Dan Sayin na in ba ya mance ba ai ya buge Garba Taka Lahiya a wurin.
Gaskiya ne.
Ka gani ko?
Baba, ba ku so ai tambayar ta dawo baya baba. Ni kai na wato baba ai kawo inda zan na kuma hirar ta kuma dawowa baya. Baba, lokacin da ka buga dambe wanda ɓangare ka bugawa?
A lokacin da ni buga dambe da aka raba, ai ni ina Jamus ne. Lokacin an raba kenan. Lokacin da aka raba dambe, musabbabin ƙara raba dambe a Yawuri ne.
Na'am.
Kuma da kaje ana cewa hwada ko dambe ko a kwana bayan kanta, Ba Dan Sayin ne a Jamus ba.
Kanta.
Waɗanda ke hwaɗin miye asalin Jamus ba su san asalin Jamus ba. Mu muka san asalin Jamus, mu muka ƙawata. Abinda aka yi, mun zo Yawuri muna dambe kafin mu je Jega. Muna dambe nan sai Balan Bakoshi ya bullo. Yana ta kashin su mai riga su Habu Kuza su da yana ta kashin yaran nan. Sai aka haɗa shi da Ɗan Sanyin nan.
To.
Za a yi, za a yi, ba a yi ba nan. Shikenan sai Mamman Ɗan Sabon Garin Ushi. A ranar sai ya je ya samu jan kyalle a jijji. Sai ya ɗaura a goshin shi. Ya sheƙa ya kai gari, bai shiga nan ba, bai shiga nan ba, bai shiga nan ba, ya yi tsuguni ne shi kaɗai. A ina tuna sai Alhaji na Rayo ya ɗauko kiɗi ne. Sai ya ce, "Mamman Ɗan Sabon Gari, ka ƙi shiga ko ina?" Ya ce a shi Jamus ne. Kwaɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta, shi bai cikin kowa, shi ya rabu kai ne, Jamus ne. To daga nan sai Bature kanin Daudin Bauri shi ma ya je samu jan kalle ya ɗaura, ya ce shi ma Jamus ne, suka zama su biyu.
To.
Daga nan sai su Habu Kuza suka bi. Aka ce ah, Jamus kowa kamawa suke ana dambe. To daga nan bayan nan ne sansalin Jamus. To daga nan kahin ajeje ga 'yan dambe sai suka haɗa Kundumi haɗa da Lumu.
To.
To daga nan ne Jamus ta ɓalle. Kundumi da nashi jama'a, su Lumu da nasu jama'a. Sai aka raba aka ce to ga Gurmaɗa ga Jamus. Matsalin Jamus kenan.
Jamus kenan.
Asalinta kenan. Da duk wanda zai baka tarihin ta bai gaya ma haka ba, bai san asalinta ba.
To baba, misali da dama da ake haɗe tsakanin Gurmaɗa da Jamus ga baki ɗaya shine kawai suka kundume suka tafi a Jamus ɗin. Bayan an raba ɗin shine suka zama Gurmaɗa can, wannan suka zama Jamus.
Jamus. Sai aka ce arewa, can arewa Sokoto, to su ne Jamawa. Duk wanda a ɓangaren Sokoto Jamus ne. Duk wanda a ɓangaren Kebbi Gurmaɗa ne. Wanda a ɓangaren Kano da ba mu san Kudawa ba.
Kudawa ba, eh.
Abinda muka sani Daura. Ba mu san wanda kudu ba sai dai Daura, sai dai ka ji an ce Daura wannan akwai dambe gare su, sai ka gaba daure dan ƙarami, sai ka gane ka shiga ciki ne ya buge ka. Don lokacin mu warewa muka yi kawai a tiki juna sosai. To amma ba daure da ya zo sai ya shige cikin ka, sai ka ji na shiga ciki na shiga baki. Haka suka bi mu suna ta kashi lokacin ba mu gane.
Baba, ka ce Daurawa sun ba ku wahala baba.
A mun sha wahala kafin mu gane damben su. Mun sha wahalar Daura. Eh, ƙwarai.
To baba, da kuka gano su kuma ba ya tawon?
A da muka gano su ai sai muka ruhe, muka roshe Daurawan gaba ɗai. Sai wata ƙungiya ta hito aka ce ai ga kuda, muka ce to za mu yi da su. Sai aka kasa uku, Ga Kudawa, ga Jamus, ga Gurumada. To haka dambe yake. To damben kafin a gane kuma sai su Gurumada, don ita Jamus ba ta shiga cikin kowa ba. Har bisa ga yanzu in ka kula, sai Gurumada sai suka zo suka shiga cikin Jamus, sai muna bugawa da Kudawa. Da aka zo kuma in Kudawa suka zo nan arewa kuma sai su shiga cikin Jamus a bugi Gurumada. Amma ita Jamus ba ta shiga cikin kowa. Ita faɗa ne ko a yi dambe, ita ka'idar Jamus ke.
To Yanzu baba, misali da ake cewa Gurumada ba faɗa sai zafi, yanzu da ake ta faɗa, to ka ce duk sunan kamar arama suka yi a gurin Jamusawa kenan.
Gurumada, to ai su Gurumada ko da ma sun san abin, sun san waɗanda ajjamawan. Don a da, in ba yanzu ba, a da wallahi ba Gurmaɗin da ya taɓa ƙetarowa ya zo nan in ba shi Kundumin ba. Shi kaɗai ya taɓa ƙetarowa ya kawo Rijau, ya kawo Kwantagora, daga nan kuma ya juya. Ka gane ko? Sai su Balan Bakoshi, Mamman Mai Ɗan Gatari, Shekar Mai Yan Laya, ga sunan dai sauran 'yan damben nan, su ɗaya ne suka ɗan hitowa suna komawa. Amma a fita a shiga ciki, wallahi sai Jamus. Don mutum guda ɗaya sai ya hita duk ya kankanta Gurmaɗin da annan. Don mun yi su, kaga akwai su Lawalin Kagara, akwai su Shagon Oge Gora, akwai su Mahaukacin Tica, waɗanda su kaɗai za su hita su shiga cikin Gurmaɗa su yi musu kaca-kaca kuma su dawo.
To baba, yanzu a inda dambe ya canja, mun ga cewa kamar Gurmaɗa sun fi ƙarfin Jamus. Baba, me zaka ce da wannan?
To yanzu ni ban san Gurmaɗa ɗin nan ba. Gurmaɗin da za a ce gashi ya fi ƙarfin Jamus. Ka san Jamus yana da wani abu guda. In za ka buge shi ya shige ƙasa ko ɗan haka ne, baka gittowa ka ce ba kowa. To wallahi in Jamus guda ne akwai kowa. Shi tankalin Jamus guda tankalin Gurmaɗa 10 ne. Duk inda ake dambe a Najeriya. Don ina so in Kundumi ya ji, in bai tuba ba, ya zo a samu na damben tsakin 'yan dambe. Za mu yi.
Baba, kana gani yanzu idan Kudumi ya dawo ya ɗaura zare, baba, kai ma sai ka
Sai mu gwada mai ba sai da magani ba ne, don ya manta yanzu magani ɗan Kano mai sani. Mu kuma damben har gobe muna ciki ne.
To baba, kun taɓa yin gunda a da, kun yi dambe da Kundumi ne?
A ni ba mu taɓa yin dambe da Gundumi ba gaskiya. Duk inda muka haɗu ba da shi da Balan Bako shi duk ba wanda ya taɓa jana, ban taɓa jan kowa ba. Sai dai mu haɗu a yi girma da arziki a wuce. Matsayinmu da su kenan. Amma shi kan shi yanzu ya san in ya hito ya ce za a yi damben tsohon 'yan dambe, ban bari ne.
Yanzu baba, misali mun ga cewa a tarihi dai yanzu mun ji, kaga kamar yadda kake gaya mana cewa a da ainihin Gurmaɗa ma a ce kamar ɓuya ma suke in aka ce ga Jamus, amma kuma a wannan yanayi da ya canja mun ga cewa kamar Jamus ɗin ne baba suke ɓuya a yanzu akan Gurmaɗa. Baba, me zaka ce da wannan?
Masaba'u, na san ka fiye da shekara 10 da sanin da ne ma ni nan da kake gani na kai ne baka waye ni ba.
Gaskiya ne.
Amma ina tabbatar ma da cewa Jamus har abada ba a rasa gwani. Har abada yadda ta taso ba a rasa gwani ba, har abada Jamus ba a rasa gwani. Wallahi ko wanga ya kwanta sai wani ya tashi.
Gaskiya ne.
Saboda hakan ga mu duk wanda zai tashi cikin Gurmaɗa ko Kudu ba mu jin shakkun shi. In ya tashi sai an samu mai yi da shi kuma mai kashe shi.
Gaskiya ne.
Wagga sarauta da kake gani ana ba su sarautar shekara guda sarauta ce. Sarauta ka san inda take, tana ga horo.
To baba, misali naji baba sarauta tana daga horo. Baba, baka ganin wannan mutum ne za a haɗa kamar mutum 90 har a samu zakara guda ɗaya a ciki ya fito ga baki ɗaya, sai a cikin mutum 90 nan sai ya fito ya zama zakara a ciki? Kuma gashi tunda ake yin sarauta nan baba, muna ganin cewa har yanzu dai kamar Gurma ɗin suke ta karɓar sarautar nan. Jamus dai so ɗaya Alƙanin Bello ya taɓa karɓar wannan sarauta, shi ma ya karɓa aka ɗan bashi. Za mu ce Gurma ɗin ma suka bashi riƙon ƙwarya kuma sun ƙwace kayan su. Baba, me za ka ce da wannan?
Haji Masu Ba'u kenan, har kasa na yi wata dariya. A duniyar dambe yanzu, a abin da nake gani a Kudu da Gurmaɗa, wane ne Ali Kanin Bello bai buge ba? Ai ya wuce a ce wai an ba shi riƙon ƙwarya Ali Kanin Bello. Ai a tarihin dambe yanzu ba wani ɗan dambe a gaban Ali Kanin Bello ba, sai dai mai zuwa ya ce kai ina Ali Kanin Bello ne yake, ya buge shi saboda ya ƙara samun suna. Amma wai ba shi Ali Kanin Bello ya ce wai yana jiran wani gaba ne ba, yanzu babu.
To yanzu baba, mun ga kamar a mu ce sarki ne yanzu, wato Dogo Mai Takwasara, mun ga cewa ko gari suka hada da Alin Alin ma an ce wai baya son zama baba, ko me yasa?
Eh to ka san kowane yana da wanda Allah ke ɗora shi kanshi. A duniyar dambe Mai Takwasara Ya kai ɗan dambe. Kuma in ma baka son Mai Takwasara, dole ka ce mai dambe ne. A halin yanzu Mai Takwasara ɗaya muka samu cikin 'yan dambe da kudu da arewa da Jamus wanda yake yaro bai fara guda ya ja shi. Don ya ka akwai abu biyu daga Mai Takwasara. Ya dai kare ma kai ne mutunci ga yara. Sannan kuma kai yaro in ka ja shi bai janka, amma in ka ja shi zai ce to bari ya ɗebe ni. To shi ɗaya muka samu haka. Don haka sarauta ta cincinci Mai Takwasara tun da zaki ne shi ma a ɓangaren Gurmaɗa. Amma a ɓangaren Gurmaɗa in ba Mai Takwasara ba, wane ne zakin?
Baba, misali ga kamar Garkuwar Cindo, kamar marigayi Shago Audun Tunga, shi ma wanda aka ga ya fito ya yi jarumta ma ya cinye Alƙanin Bello a final, shi ma ya ci sarauta. Ga kuma Dogon Kyallu, shi ma mun ga cewa shi ma ya zo ya ci sarautar nan. Ga su nan dai, ga kuma yaran su nan mun ga masu tasowa baba, kamar su Shagon Audun Tungan nan. Muna ganin cewa kamar baba dai yaran ku yanzu kamar in ce in an ce suna gari kamar ɓuya suke yi, amma dai ban ga me ya jawo haka ba baba. Ko ku ne ba ku ja yaran naku kun tsima su da irin tsimin ku na da ba shine?
To Alhaji Musu ba uwar ga kamar gata na ce yake yi. Abin da yasa ni ce haka, sai ni ji kana waɗin su Garkuwar da su Shagon Alƙanin Tunga, a mu kamance ɗan Ali. Mu kamance a arewa muna da ɗan Ali, kamance muna da Autan Mamman. Ko ba mu da su?
Eh, kuna da su.
To su yanzu ba tsaye suke ba. To su zo mana a haɗa a gamu mu ga wanda zai ɗauki nasara. Ni ina son ko ɗan Liti ko to mai gidanmu zan ce yanzu. Ko ba haka yake ba? Ko shi ko wani dai mai ƙungiyar dambe wanda yake gashi shine wani, sai ya zo mu haɗa.
To.
Ni ka san a Najeriya ni kaɗai ne Jamus mai gidan dambe. Duk Najeriya kaf. Ka san jama'a yan damben Jamus ba su da kirki. Inda suna da kirki ni babu ba kusa ba sai na nemi ɗan damben Jamus na yi jinga da shi ba. Don ni ɗaya ne Jamus. Ya kamata su yi wannan tunani a ƙungiyar dambe wane ne Jamus a Najeriya, sai a ce musu baba ba kuso. Ni ɗaya abban iya karkatawa don jinin Jamus ne.
To baba, misali yanzu ga mun ga da cewa duba da ƙungiya, in aka ce ƙungiya kowa nasa ne, Gurmaɗa, kudu har Jamus ɗin. To yanzu baba, misali mun ga cewa da kada ƙungiya kuma kai Jamus ne. To baba, yanzu in aka zo aka taka damba tsakanin Gurmaɗa da Jamus, a ranka wa zaka so a bige?
A ni yanzu kaga idan aka taka dambe da Jamus da Gurmaɗa, ina cewa Allah ya ba kowa sa'a, don ni yanzu ba suna nake nema ba, kasuwanci ni kai. Ina get. Da na ji ha in ce to gidan dambe yake yanzu kana jin gardama wurin 'yan kallo. Gidan dambe gobe zai cika. Ko ba haka yake ba? Ai ni yanzu kaga ina da ɗiya waɗanda na haifa na ciki na. A kaga akwai Rulwanu. A shagon bata isaka ake, bahagon bata isaka ake kira ne. Kudu ya buga ma dambe, ɗana ne na ciki na. Akwai ɗan Bala abokin Wulli, kowa ya san shi. Ɗana ne. Gurma ɗaya yake buga ma. Akwai Samsi, ɗana ne. Jamu yake buga ma. Kowa inda ya yi ra'ayi kaga ko ina ina nan ni. Babu inda ban nan, ina Gurma da ina Jamus ina kudu.
To baba, duba da cewa kai Jamus kai kuma baba ga ɗanka ɗaya ya banda da yayi Gurmaɗa, ya aka ya sa maka?
To inda ya yi ra'ayin buga ma kenan, ni kuma ban iya hana shi. Yana bugawa, amma in ya zo wuri na ya ce kaza, in ce to ni in ka buge Jamus ban ji daɗi ba. Ka dai dambe da ba kuɗi. Don gaba na ban yadda ya bugi Jamus. Sai dai an ba da baya.
To yanzu baba, ko dan man aka taka da shi yanzu yana ɓangaren Gurmaɗa kuma gashi kai Jamus ne baba, sai aka shigo gidan wasa yau gashi an taka damba da shi da ɓangaren Jamus, baba zaka so shi yaron ya buge Jamus ɗin ko kuma baba dai Jamus ɗin nan tana nan a rai zaka so Jamus ta buge?
A Jamus tana nan a rai, su dai ragas.
Baba ai raga baba ba za ka so shi Jamus ɗin ya yi nasara ba baba, tunda muka kai Jamus ka buga.
A dai raga tunda ko ina ina da 'ya'ya. Ko ina 'ya'ya na.
A to alhamdulillah, a masu kallon mu da kuna jin mu da Baba Bakuso, wato muna hira mai ban dariya da nishaɗi da Baba Bakuso wanda suka ba da gudunmawa a harkar wasan dambe, kuma har gobe suna nan suna bayarwa, suna gida suna zaune, duk inda ya kamata su ba da shawara akan harkar wasa suna nan suna bayarwa. To baba, yanzu misali ko zaka gaya mana cewar kamar mun ji kayi maganar cewa ƙungiya a ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya kai ne kake Jamus, sauran kungiyoyi to ba kamar sauran kungiyoyi mun ji misali kai kana Jamus, to sauran kungiyoyi ba akwai wanda suke su Gurmaɗa ne ko kudu ne?
Eh, akwai.
To kamar
yanzu kaga Ɗan Liti.
To.
Kano.
Na'am.
An san Bakude ne.
To.
Wasu kuma su ce Gurmaɗa ne.
To.
Kaga shi ya kasu kashi biyu, ba mu san inda yake ba. A nan Mina in ka zo wurin su Sha'ibu Soja. To ƙungiyar ta kasu kashi uku.
To.
A ɗan Balange dai Jamus ne, kowa ya sani. Sha'ibu Soja Bakude ne. Gamboli shi bai bu bai ba. To kaga wa'annan ƙungiya ka ji yadda take. To idan ka je Zaria, ka san ana kudu ne.
To.
Idan ka shiga Zaria ka tabbatar da ana Bakude ne.
Babu, mu ɗauko maganar farko, Ciyaman Ɗanliti. Ciyaman Ɗanliti ana ganin Gurmaɗa ne, ana ganin kudu ne. To kaga baba, ina ji abu ya rabu biyu a kansa kenan. Kaga dole tunda ana zargin can ne, ana zargin can ne, sai dai a cire shi tunda ba a tabbatar da cewa a'a can ɗin ba ne ba. Ko ya zaka ce?
To ba a tabbatar ba, amma dai ina ganin Ɗan Liti kai Gurmaɗa ne ma.
Gurmaɗa ne? Eh baba, ko kuma dai ana zargin Jamus ne?
A kai yana da kudu, ai bai Jamus.
Saboda me zaka ce baya Jamus?
Yawwa, saboda Jamus tun da suka buga mai dambe, ka san akwai wani abu na nan. A damben gasa da ake yi, in ka kula ko mu tsohin 'yan dambe abin da muka kula, sai ka so mutum ya kai ya kai. Don ina ganin cewa lokacin da ana son Ebola ya kai, ai in ka tuna wannan damben da suka yi da Dogon Sani, ai Dogon Sani ya buge Ebola, kowa ya shaida, duniya ta gani. Ko yanzu ka ga wannan kaset kana tabbatar da Dogon Sani Ebola ya faɗi. Amma da ana son Ebola ya kai, Ɗan Liti na son Ebola ya kai planet, sai ya ce Dogon Sani ga laihin da ya yi, menene menene, aka fitar da shi. To dalilin da nace shi ba kuɗi ne kenan.
Baba, a wannan dambe in baka manta ba, ina ji ina a gabana aka yi wannan dambe, aka ce damben ragas ne. Kuma baba, ina ji a hoto, a bidiyo da aka duba aka fito, sai gashi mun ga hannun Ebola ƙasa, kuma mun ga hannun Dogon Sani ƙasa, gashi an fito da su a tare. Kuma aka haska duniya aka ga cewa to wannan dambe gashi ragas ne. Baka ganin cewa da duba da cewa ragas ne shine aka ce to wannan wasa ya zama ragas, a koma a yi wasa?
To ana ragas, amma wanda ya rige ya je ya dahwa, ka dahwa ka samu kamar ƙiƙa rabin minti, sannan wance ya je dahwa, ai an san inda kisa yake. Ai in aka dubi dahwawa, ai tana da bambanci. Kafin Dogon Sani ya dafa, ai sai da Ebola ya dafa. Ai duk yarana ne. Ebola tun yana bugawa ana bashi nawa muke da shi Mina, in an ka bashi kuɗin abinci ma sai ya ce babu ji abin da suka ban, in ce a dole za ka yi haƙuri, lokacin ka na zuwa. Duk suna ƙarƙashi na, na san damben kowa.
To abu kan manta dai in dawo baya. Akwai in baka manta ba baba, ina ji ana ji mu akwai a bidiyo muna ganin wani zubin kamar shi Ciyaman Ɗanliti ana cewa shi Jamus ne independent. Jamus ne ma mai zaman kansa baba. Kuma gashi an ce can ana cewa tana ne ko Gurmaɗa ne ko kudu. Amma Jamus ne mai zaman kansa, saboda mu mun je yana cewa shi independent, Jamus ne independent. Baba, me zaka ce da wannan?
To Allah sa haka, muna karɓa ta in ya shiga. In ya shigo muna karɓar shi.
Jamus ne independent, shi mai zaman kansa ba baba.
To mu dai in ya shigo muna karɓar shi, muna so. In kuma bai shigo ba, ya yi zama ne inda yake. Amma ni abin da nake roƙo ga Ɗan Liti, Anas Zaria,
Na'am. Ali Zuma.
Ali Zuma,
Dan Sokoto.
Dan Sokoto, Ali Aminu Kaura, Da ni Baba Bakuso, Sha'ibu Soja.
Goje.
To ni abin da ɓamɓarewa, abin da nake roƙo gare su.
Na'am.
A su dubi girman Allah, in mu ayyau ba mu ne gobe ba. Kuma abin ga da muke yi na gargajiya ne wanda yake tun kafin lokacinmu ya faru. A ƙungiyar nan da an kaya mu tsaye, don Allah su mai da ita in muna son tafiyar dambe ta yi kyau. Mu ma mu ɗauki mataki da 'yan dambe, mu yi abin da muke so, su yi abin da suke so. In kana da 'yan dambe gidanka, ɗan dambenka guda nawa ne, ni ina da guda kaza, to yaushe za ka kawo min wasa? Wannan daban. Sannan in za a yi damben ƙasa, duk garin da za a yi shi, duk ƙungiyoyin na yadda muka saba taruwa, mu taru a je a yi damben nan na ƙasa. Zumunci na yanzu kaga babu zumunci wa irin da in sun gane. Amma da akwai shi, wanda baka sani ba ya san ka, wani ma babban ma'aikaci ne na Allah zai haɗa ku wani wuri ta kage ma ya taimaka maka. To don haka, don Allah ni ina roƙon su mu sake ba juna shawara, mu mai da ƙungiyar nan uwa guda uba guda. Don Allah ina roƙon su, roƙon da nake musu kenan. Kuma don Allah duk mai jin zahin wani, Don Allah ya yi haƙuri. Duk wani mai ƙungiya mai jin zahin ɗan uwansa, don Allah ya yi haƙuri. Menene duniya guda nawa ce? Kafin a yi mu an yi wasu.
Gaskiya ne.
To don Allah, shawarar da nake ba su kenan. Eh, don Allah mu yi haƙuri.
A haɗu a tafi tare.
A zo a haɗu a tafi tafi kamar yadda muka saba mitin, a sa mitin ɗin nan Abuja, kowane mai ƙungiyar dambe ya zo a haɗu Abuja a yi shawara.
Gaskiya ne.
Don Allah.
To alhamdulillah baba, kafin mu je maganar mu ta ƙarshe, baba, muna so mu ji wani shawarwari zaka ba su kansu 'yan dambe na yanzu, wala kudu wala Gurmaɗa wala su Jamusawa, a 'yan dambe masu tasowa, wani shawara zaka ba su?
To shawarar da dai zan bai in fara ba mu ƙungiya, a in ma kamar yadda nake Jamus, in Kudawa suka zo, Gurmaɗa suka zo, Jamus suka zo, to ina ba mai gidan dambe shawara ya riƙa kowa da zuciya guda. Kada a dinga nuna irin bambancin da zaka nuna ga hili ga hili, ka nuna cewa kai Jamun ne baka son wancan. A'a, duk wanda Allah ya ci suwa wasa ci, gobe ma Allah yana iya ci da wancan. Don Allah mu riƙa wa'annan yaran gaba ɗaya hannu biyu. To amma shawarar da zan ba 'yan dambe, don akwai 'yan dambe macuta da yawa. Wani za a yi jinga da shi, in ya zo ma bai cikawa, ya gudu. Wani ma zai karɓi kuɗin kai ce zai zo, ya ƙi zuwa. To kaga irin wannan, ina ba sauran 'yan dambe shawara, bakin wani bai da kyau. Don wani in yayi ma Allah ya isa sai ta kama ka, kullum ka taka sai an buge ka.
Yanzu baba, misali, baka ganin cewa ka yi jinga da ɗan dambe ya zo kuma zai yi ma dambe, kuma ya ce sai ka sa masa kuɗi zai yi dambe, baba, kana ganin wannan ba kamar ƙara kashe dambe ba ne?
A wannan mu muka rena kanmu. Ai shi yasa ni ce a mai da ƙungiyar nan yadda take, inda kanmu haɗe yake muna shawara, wallahi 'yan dambe ba su yi muna haka nan. Amma dole ɗayan dambe yanzu su yi muna walakanci. Wani ma in ka kira shi sai ya ce don 100,000, don 100,000 za na ce ka ban 100,000, ni da zan buga damben 200,000 yanzu a bani in wuce, in ce ka ban 100,000 sati, ka ce a'a. To kaga duk mu muka kashe kanmu haka nan.
Gaskiya ne.
Amma inda ga haɗin kai, wanda ya ce sai ka bashi 100,000, sai kaga ya tai 20,000. Kai ne abincin shi, kai ne ɗakin shi. Kuma in ya tashi ka bashi wannan kuɗin. Amma kuma wani bai ɗaukar ka da mutunci.
Gaskiya.
Amma inda ga ƙungiyar mu tana na yadda take, ai lokacin da ƙungiya tana na yadda take ba a isa a taɓa wani ba daga cikin mu.
Gaskiya ne.
Ana taɓa wani ɗan ƙungiya zai tashi ya tayi. Yanzu sai wasu abubuwa su samu mai ƙungiya ba mai taimaka mai, sai dai ya taimaka ma kanshi. Amma in kai haɗe yake, dole ne a san yadda za a yi mu haɗa kanmu. To in muka haɗa kanmu muna ima 'yan dambe. Amma in ba mu haɗa kanmu ba, wallahi wallahi ba mu yi musu. Sun dinga cutar mu kenan da ƙwaruwar mu.
Gaskiya.
Kuma sannan inda ƙungiyoyin gana nan, irin damben gada ake kafawa ga banza cikin daji, nan kaga an kafa, nan kaga an kafa, nan kaga, duk ba su kahuwa. Ah, yanzu ga na abin nan me Kebi, me sunan mai gidan damben Kebi wannan, Faruku. To yanzu ga Faruku nan, inda kan mu haɗe yake, ya ji an aza dambe tuga, an aza abiga, ana so a lalata mai dambe, yana da inci ya yi ƙara ga uwar ƙungiya, ina rijistar su, ina famis nasu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka yake ba? Kaga sai a zo a kira mai wannan gida, waye ke da inci, sai ƙungiya ta tayi ta je Kebi, mu nemi wa'annan mutane su zo, mu zo lokacin gama, mu fara daga lokacin gaman zuwa state, ina takardun su, ina kaza da kaza, menene menene. Don haka mun rufe wannan gidan damben, sai kaga gidan damben Faruku ya ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma tunda ba mu da haɗin kai, yaya za mu yi mu ima inda ake a'aza dambe ƙauyuka ko ina? Yanzu nan ƙauye sai kaga ƙauye kamar 30 ko ina ana dambe. Wani ma bai san abin da ake ce masa tifke ba, balle balle rijista.
Gaskiya ne.
Ko ba haka yake ba?
Gaskiya ne.
Shi dai ya aza, in ma an kashe mutum aka kira shi, bai san abin da zai ce ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah baba, mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan shawarwari da ka bayar muhimmai, wanda Allah da in aka bi su kuma za a ji daɗi a harkar dambe a Najeriya gabaki ɗaya. A wannan lokaci ga ni ga Almacedi, shi ma muna tare da shi da baba an kusa wannan guri. Almacedi, amma alaikum salam.
Ina ma ƙungiyoyin damben Najeriya fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Da dama abin da zan faɗa kuma na ji baba ya faɗa akan shawara akan ƙungiyoyin dambe wanda suke yi. Ya kamata a ce ƙungiyar dambe da ake a da haji ka ga ƙungiyar dambe ta nan ta ɗauki dambe ta kai wani wuri, an yi zumunci, kuma gida ya fi cika haka.
Gaskiya ne.
Kamar kwanaki da Sha'abu Soja ya kawo mana dambe nan, gida ya cika sosai. Kamar kaga Mina ce ta kawo mu Makwa, Dambe kuma Mina ta ci Makwa. Sati ya zagayo, mu muka ɗauki mota muka yi Mina. Muka je muka yi wasa dariya, muka yi zumunci. In ba don harkar dambe ba, ya za a yi kuma mu haɗu da su?
Gaskiya ne.
Ba da za mu haɗu da su amma mu haɗa zumunci da su mu gaisa.
wannan ba Gaskiya ne.
Muka je suka karɓe mu hannu biyu, muka yi wasan kwana 2, muka dawo cikin murna da jin daɗi. To inda a ce kuma a ce a ƙungiyoyin damben Najeriya suna wannan abun, da duk wannan abun An ci gaba.
an ci gaba. Gaskiya ne.
Yanzu ka kamar da a ce kamar Baba Bakusu za a mai damben ƙasa, a ce ƙungiyoyin damben Najeriya kowa ya taho da 'yan wasan shi. Ya zo an yi wasa, an yi wasa dariya an koma. An sa lokaci a ce za a ja mu wani. Ci gaba ne wannan.
Gaskiya ne.
To ko da wani abu ya faru da shi, insha Allah ƙungiyoyin Najeriya nan za su haɗa kai su tallafa ma junansu.
Su wannan ba.
Ba ko ba wanda ya sani.
Gaskiya ne. A to Alhaji Sedi, mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan kai ma shawarwari da ka bayar. A masu kallon mu da ka manta dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A wannan lokaci ina da cikin wannan gari na Makwa har yanzu, kuma in Allah so ya yarda ku ci gaba da biyo mu. Ban bar wannan gari ban Allah da ina sa ran kwana 4 ko 5 a cikin wannan gurin. Na'am.
Ɓangaren 'yan kallo na Najeriya gaba ɗaya, daga 'yan kallon Jamus da Gurma da Kudu. Don ina yawan zuwa kallon dambe ko ina. Don gaskiya duk wani supporter dambe a Najeriya nan dai ya cika supporter, an san shi, gaskiya babu wanda bai sani ba. Ko gaskiya kuma ina zuwa ziyara wajen su. Ko muna haɗuwa da Gurma da Jamus da Kudu, muna zumunci kamar 'yan uwan juna. To ina ba mu shawara ɓangaren 'yan kallo supporter, kamar yadda kaga ɗan dambe da Gurma da Jamus an haɗa dambe, kaga wanga supporter na zagin wancan supporter ko ya zagi ɗan dambe Ko a hana dambe.
ko a hana dambe.
Aikin mu muke kashewa muke zuwa mu kalli damben. To gaskiya ina ba da shawara 'yan kallo Mu riƙa bari ana damben nan, saboda mu ma akan sana'a mu yanzu ka je wajen sana'a ka wani ya ce kakka yi.
Su dinga bari. Gaskiya ne.
Ba zai yi ba. 'Yan damben ma su ma 'yan damben da muke jin labari, 'yan damben da yanzu kamar man da ko nawa kai kashe bai kana fara hana shi dambe.
Gaskiya ba.
Baka hana shi dambe saboda sana'a ce, akan sana'a shi ka san shi.
Gaskiya ne.
To ina ba da shawara za ka ga 'yan kallo suna akan dambe suna gaba, wanda za ka zo ka tarar da 'yan dambe idan muka yi faɗa da su, a muka yi faɗa da supporter ɗan uwanmu aka za ga in ka fita waje za ka gan su tare waje ɗaya, wani kilan ma tare za su yi bacci ɗaki guda, Gurma da Jamus da Bakudi waje guda za su yi bacci.
Gaskiya ne.
Amma mu zo muna wahalar da kanmu muna rigima a kansu, gaskiya mu canza mu daina, ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah Almacedi, mun gode, Allah saka da alkhairi.